Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To da ike mun ce za mu yi bayani ne akan azumi. Da malama ta zo ita zan wa wannan tambaya, to amma kai ma ai na ɗan kara maka Modibo. Menene azumi?
Eh, gaskiya malamar da ko kuma kake rage mata Dakta Umma ita za ta faɗi.
To dakta, Eh, ai abin da yasa na ce malama, to dokta a malanta.
Azumin. Tunda bata zo ba. To da ita ya kamata ta faɗi azumi. Duk da dai sanannen abu ne ga mafiya yawan masu sauraro ko dukansu ma yadda malamai suke fassarawa suke bayani kuma dalla-dalla akan azumi. Amma dai azumi a taƙaice idan za ka faɗi ma'anarsa shine al'imsaku. As-sawmu wa siyamu ma'ana wahid al-imsak. Da saum da siyam idan an faɗa a harshen Larabci luga ana nufin al'imsaku, kamewa. Lokacin da ka kame gabarin wani abu ko da menene shi sunansa azumi. Shi yasa lokacin da Nana Maryamu Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta haifi Annabi Isa ba tare da mahaifi ba. Sai ta taho gurin mutanenta, sai mutanenta suka so su yi mata jafa'i. Suke cewa ya Maryamu, ma kana abuki imra'a wa ma kanat ummuki bagiya. Iyayenki mutanen kirki ne, mahaifinki da babanki dukansu mutanen kirki ne. Ba tare da an zagi mutum ba idan aka ce iyayenka mutanen kirki ne, ai ana nufin kai kuma me yasa kai kaza?
Kuma Ƙwarai.
To daga ciki sai abin da Nana Maryamu ta ba su amsa sai take cewa wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarce ta da ta faɗi haka, sai take cewa inni nazartu lirrahmani sauma falan ukallima yawma insiya. Yace na ɗauki azumi tsakanina da Ar-Rahman Allah. Ce yau cewa yau ba zan magana ba. Ashe wannan azumi da ta ɗauka imsaki ne, kamewa take cewa ba wai abinci ne ba za ta ci ba, ba kuma ruwa ne ba za ta sha ba. Sai ta ce falan ukallima yawma insiya, ba wanda zan wa magana. Kamewa ga dukkan wani abu shine ake cewa azumi, al-imsak. Amma inda ya bambanta idan an ɗauke shi a matsayi na addini kuma shine kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, sai yake cewa al-imsakul makhsus, kamewa ce keɓantacciya fi zamanin makhsus, a wani lokaci keɓantacce, an shay'in makhsus, da kuma wasu abubuwa keɓantattu. Wato don an ce kana azumi ba kamewa ce ta gaba ɗayan gaba ɗaya ba. A ce shikenan ka kame babu wani abu da za ka yi, ba za ka sha iska ba, ba za ka yi wanka ba, ba za ka yi kaza ba. A'a, akwai abubuwan da ya ba da dama duk da ka yi azumin, ka kame a azumin kuma, amma za ka yi su, amma dai kamewar dai tana nan shine azumi. Wannan shine takaitaccen bayani akan shi menene azumin. Kuma babban abin sha'awa sai ga
To yanzu sa ka na yi ka yi magana? Wai kin ji ke zai ce wai tambayar ki ce sai na makala masa
Babban abin sha'awa.
Allah
na ce in kuma kin zo sai ki shine yake so ya gaya jama'a.
ba komai.
To ga kinan kin zo. To kamar yadda muka ce Dr.
Alhamdulillah.
Umma Hamza tana tafe insha Allahu, to gashi ta ƙaraso. Don haka dokta, ko ɗan ƙarawa zaki akan abin da ya ce akan menene azumi, saboda maganar da za mu yi kenan yau akan azumin.
Me azumi ba?
Insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. To jama'a za su ji muryata dai tana sama sama haka. Sauri sauri na yi na taho.
Sauri eh. To da na baki ma kin huta.
Wallahi sauri na yi na taho hajiya, na samu ɗan accident ne a hanya, yarinya ta na bar su da motar.
Subhanallahi. Ikon Allah, to Allah ya kiyaye.
Muna kan hanyar mu wani mutum shi kuma ya kawai ya shawo kwana.
Ya tau. Ai kaji.
Mun ɗauke ya bi mu ya daka.
A'a, subhanallahi.
Kawai sai na sauka na taho da ƙafa.
Wai Allah ya kiyaye.
To saurin da nake shine ya janyo haka.
To Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Alhamdulillah. Alhamdulillah tunda dai an samu an zo. Dama gudun disappointment dai nake.
Allah sarki.
Alhamdulillah.
To kamar yadda muka sani, azumi a kalmar Larabci shine kamewa. Kamewa daga barin magana ma baki ɗaya. Saboda idan muka duba a cikin Alƙur'ani, lokacin da Nana Maryam alaihi salatu wassalam ta samu cikin Annabi Isa alaihi salam, da ta zo mutanenta suna ta mata magana a ina ta samo shi, ita gashi bata kasance mutuniyar wofi ba. Sai ta ce musu ita ba ta magana. Lan ukallima yawma insiya. Ta ce ita ba za ta yi magana ba, kwata-kwata ba za ta yi magana ba, ta kame bakinta. Sannan mun gani a wata ruwayan mata Annabi Zakariya, shi ma lokacin da ya ce ba zai yi ba. Me yasa alamun me matarka za ta samu ciki, ya za ka yi ka gane? Aka ce ba za ka yi wa mutanenka magana ba har kwana 3. Salasata ayyamin illa ramza. Sai dai ka dinga musu alama.
Nuni.
Alama nuniya ba magana. Saboda haka shine kamewa. Asalin kalmar Larabcin kenan. Sannan a shari'ar Musulunci azumi yana nufin ka kame ga barin ci da sha da shan wani abu ko busa wani abu ko kuma kusantar iyali da kuma wasu maganganu na banza da ba a so a yi a lokacin azumi. Shine shari'a azumi daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Shine abin da ake nufi da kalmar azumi. Alhamdulillah.
To masha Allah, bari mu bari ki ɗan tsahirta, ki huta gaskiya, sai Malam Abdulkadir ya ci gaba da magana.
In ɗan huta ba gaskiya, bari in ɗan huta.
To yanzu ya za a yi ne, ko kuma me muke so mu sani game da ɗauka da nuna wa iyali azumi a matsayin ibada ne, ba wai gasa ba ce ta wannan yayi nima sai na yi.
To dangane da yadda iyalai ya kamata su mu'amalanci azumi ko kuma su nuna wa abinsu azumi, akwai wani abin lura guda ɗaya. A zamantakewarmu, musamman wacce take da saƙafa ta Musulunci a ciki, gida shugabansa a ƙa'ida shine namiji, amma wannan shugabancin yana yawo. Ba ma lura da wannan a mafi yawan lokaci. Mata tana iya zama shugaban gida, sai dai ba za ta saka rigar shugabancin ba. Ɗa yana iya zama shugaban gida, sai dai ba zai saka rigar shugabancin ba, amma zai dinga yin ayyukan in disguise. Akwai lokacin da iyaye idan suka tsufa, za ki ji ko hukunci aka zo ko na aure za a yanke, za su ce a jira wane ya zo. Ɗansu ne na cikinsu. To mafi yawan lokaci mata suna mance wataran baiwa da Allah ya musu a wajen tafiyarwa.
Wataƙila shi ne babba.
Idan mace ta zama jajirtacciya, a mafi yawan lokaci tana zama ita ce mai gida. To amma idan ta saka rigar mai gida kuma gidan zai rushe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lan yaflahu qauman lan yaflahul qauma lan yaflahal qauma wallau amrahu imra'a. Idan mace ta jibinci al'amura ba kasafai ake samun nasara ba, saboda ta bar wani matsayin, ta bar gurbi a can bayan. Gurbin da take dannewa shi yake sa namiji ya samu nasara. Behind every successful man there is a woman.
It's a woman.
Duka wanda ya samu nasara da mace da ta danne masa lamba 9. To idan ta dawo ta karɓi tuƙin, ta ɗaga lamba 9. Shi namijin ko bai da ƙwarin da zai danne mata lamba 9. Shi yasa ba za a samu nasara ba. To dangane da azumi, dole masu hankali a gida, waɗanda Allah ya azurta da hankali da fahimtar rayuwa, su sani za su iya zama shugabanni. Akwai gidaje da yawa wallahi idan matar bata tashe su sahur ba sai dai a yi ɗore. Namijin yana gidan fa ya saki baki, wani sai a tashe shi sau 10.
Gaskiya.
To kin ga shi ne shugaba, amma nan gurin an samu abin da ake cewa situational leadership.
Nan gurin sosai.
Shugabanci daman yana haka. Yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, amma in ya je masallaci limamin ne shugaba, ko da kwa bai karatun boko ba, ya zama mamu.
Shi ya zama mamu.
To ke ma mace da yara, ka sani kai kuma yaro zai iya yiwuwa mahaifanka ba su yi karatun addini ba, ba su fahimci wasu abubuwan ba. Kai ka fahimta. To a harkar azumi za ka iya zama jagoransu, amma ba za ka saka rigar jagoranci ba. Saboda rigar da Allah ya ɗinka ta jagoranci manna wa mutane yake a jiki, ba sa ciruwa. Idan ka je ka ce za ka sa rigar jagoranci, kamar kana so ka ɗaye fatar mahaifinka ne ka sa a jikinka. Amma in ka girmama shi zai girmama ka in return. Zai zama kai kake juya gidan, amma a zahiri shi yake juyawa. To dangane da azumi, na farko kamar yadda Hajiya ta faɗa, wajibi ne ga wanda ya samu wannan shugabancin, wanda jagorancin nan ya waɗo kansa, ya sanya zai fahimtar da al'ummar da suke wannan gidan cewar wannan abun fa ba wani wai yearly annual festival ba ne, ba wani abu ba ne, ibada ne.
Aiki ne da ya kamata a yi shi da ibada. Ba wai competition ba ne, ba kuma wata dama ce irin an tafi break ba. A'a, kawai ibada ne. Kamar yadda dakta in ta za ta yi bayanin matsayinsa a addinance da kuma falalolin da suke cikinsa. To dole ne wanda yake gidan ya zama shugabancin nan ya watso masa a hannunsa, ya sani ko bai sani ba, ya yi wannan. Idan ke ce mata, dole ne ki jiɓinci al'amuran gidan nan, kada ki restricting kanki akan wani abu guda ɗaya. Mafi yawan lokaci wasu suna raina ɗabi'a da baiwa da falala da Allah ya musu. Ban taɓa ganin a iya ɗan karance-karance guntu da ne da sauraron su dakta da nake, ban taɓa ganin halittar da Allah ya sama da mace ba. Wacce dai za a ce litaskunu ilaiha, ka gama ruɗuwa, ka gama gigicewa, wai ka zo gunta ka samu nutsuwa. Ai duk abin da aka ba wannan siffar, ya an san ya fi ruɗaɗɗen wasu ɗabi'u da wasu halayya. So da haka wajibi ne ga mace idan ya zama ke ce mai karatu a gida, ke ce mai ilimi, ki dabara yadda malamai suke faɗa. Wata ran ba mijinki Ƙur'ani, ki ce riƙe min da Allah in karanta izifi 2. Yana so ko baya so ya saurari izifi 2, ko kuma idonsa sun yi ido huɗu da izifi 2. Amma ba za ki bi ta ƙofar tozartarwa ba. Wannan shine point na farko, shine magana ta farko. Wajibi wanda shugabanci ya watso masa a gida ne, a majtama'a ne da yake, ya gaya zai taimaki wa'annan mutanen su kai ga nasarar fahimtar hikimar da take cikin azumi, jin daɗi da ribatar abin da yake cikin.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso.